Ambassador Ali Barakat. Ni ne shugaban amintattun ƙungiyar matasa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Buhari Youth Organization. Ƙungiya ne mai zaman kanta sama da shekara 10, ma'ana tun sanda aka kafa jam'iyyar CPC. Muna nan muna gwagwarmaya kuma muna yaɗa manufofin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ina son masu kallo da sauraro su gane akwai bambancin ɗan siyasa da shugaba, ma'ana politician da leader. Shi girma Muhammadu Buhari ya zama shugaba ne, leader ne. Shi ne akasarin 'yan adawa da 'yan siyasan suna kallon ai shi ba ɗan siyasa ba ne mai gogewa da sauransu, mutum ne mai hangen nesa. In ka duba irin abubuwan da yake shimfiɗawa na arziki ga arewacin Najeriya, musamman Kaduna da Kano, akwai project mai suna AKK, wato Ajaokuta Kaduna Kano. Wannan project ɗin ba ƙaramin lokacin da za a gama shi insha Allah ba ƙaramin ci gaba da nasara za a samu a arewacin Najeriya, musamman nan jihar Kaduna da jihar Kano, inda a shekarun baya muna da masana'antu sama da 300. Amma saɓanin zuwan mulkin siyasa 1999, wato mulkin PDP na Obasanjo, suka karya tattalin arzikin arewacin Najeriya. In ka duba yanzu jihar Kano ba mu da airport, ma'ana jirage ba sa zuwa. In ka duba wutar lantarki ya zama mana matsala. To babban matsalan a Kano, Kaduna ko kuma in ce arewacin Najeriya shine rashin wutar lantarki. Shi ya haddasa duk wannan bala'iran, matasanmu ba su da abun yi, ba su da aikin yi. Shi ya haddasa wannan insecurity da ake gani, su kidnapping, su banditry da sauransu. In yau ƙasa kamar Najeriya yadda muke da matasa sama da miliyan 100, a ce akwai wadataccen wutar lantarki. So ina tabbatar maka daga sana'an walda zuwa kamfanonukan da muke da su da sauransu, da yardan Allah za a samu sauƙin insecurity, ma'ana rashin tsaro da muke fama da su. To wannan abu ne mai girma shugaban ƙasa ya hango, ya nemi mutanen Germany, wato kamfanin Siemens. An yi yarjejeniya wanda da yardan Allah idan suka gama komai da komai za a samu ƙarfin wutar lantarki a kusan megawatt 25,000, wanda ya isa ba ma iya arewacin Najeriya ba, duk Najeriya za mu samu uninterrupted, wato ma'ana rashin ɗauke wuta kamar yadda muke gani a sauran ƙasashen waje. To wannan kenan. Shi wannan batun AKK da na ɗauko project ne na gas, na iskan gas da za a janyo daga Ajaokuta har zuwa Kaduna, Kano. Wannan iskan gas ɗin aƙalla kulli yomin za a samu kusan miliyan 2 na iskan gas, wato cubic feet, wanda ya kai ga mu samu ƙarfin wutar lantarki a iya Kano megawatt 1,600. Kaduna ma za su samu fiye da 1,000, Abuja ma haka. Wato total ɗin megawatt 3,600 ake tunanin za a samu a jihohi guda ukun nan, Abuja, Kaduna da Kano. Amma Kano an fifita ta, ta fi samun mafi yawan ƙarfin wutar lantarki ba don komai ba saboda ɗaya yawan mu, biyu Kano ne garin kasuwanci, garin kamfanunnuka. To wannan sai dai mu ce mai girma shugaban ƙasa madalla, ya hangi nesa, ya dubi matsalan mu. Ko iya nan za mu ce san barka, ya taimaka mutanen Kano musamman 'yan kasuwanmu da industrialist ɗinmu. Wannan maganan aikin titi wanda tun zamanin Babangida aka yi, shi ma ɗan adawa ma har yau ban ji ɗan adawa ɗaya da ya fito ya kushi wannan aikin titi da ake yi na Abuja zuwa Kano ba, saboda standard da ingancinsa.
In ka duba ƙarfin aikin da tudun kwaltan da aka yi. So wannan shi ma ba ƙaramin ci gaba wajen safara da transportation da sauransu. Iya wayannan abu guda biyu. Na uku, yadda Obasanjo ya kashe mana airport ɗin Kano, yadda duk arewacin Najeriya muna alfahari da airport ɗin Malam Aminu Kano, amma yau ya zama na babu jirgi ɗaya da za ka hau ka fita waje. Kwana-kwanan nan in zan je ko ƙasan Amurka ko Koriya, in zan yi tafiya daga nan nake hawa KLM in tafi Amsterdam in yi connecting duk inda nake so. Amma daga baya bayan abubuwa suka taɓarɓare, ya zama na ba jirage. To alhamdulillah, mai girma shugaban ƙasa ya gina mana terminal international na zamani. Ba a buɗe ba amma ana dab da commissioning ɗinsa. Wannan zai sake dawo da tattalin arzikin Kano, baƙi za su shigo, suna tafiye-tafiye, mutanen Jigawa, Katsina, Bauchi, Maiduguri, duk dai arewacin Najeriya daga nan Kano ake tashi. To wannan ma muna mishi san barka, muna godiya akan irin wannan tunani da hangen nesa da yayi. Wannan kenan. Kowa ya tashi ya ga hazon da aka yi. Babu jirgi da zai tashi balle ma ya sauka. So in balle kuma ka duba helicopter ne. Idan ana iska ana wannan yanayi zai wahala. Kuma kar ka manta fa ba local government chairman ba ne, ba gwamna ba ne, shugaban ƙasa ne. Dole akwai jami'an tsaro da su suke guiding, ma'ana 'yan protocol da 'yan DSS na motsin shi. Ko a die minute, ko da saura minti 1 shugaban ƙasa ya motsa, idan suka ji abu yanayi na mara kyau, ba ma nature ba, wannan nature ne daga Allah. An samu hazo, mummunan hazo da iska. To ko da an samu labari a kan hanya ko kuma a cikin garin Zamfara an shirya wani abu na makirci a shugaban ƙasa, suna da daman su hana shi. Ba don komai ba, don kar a samu casualty. Ballantana kuma wannan abu natural ne daga Ubangiji. An samu hazo, an samu iska, ba dama helicopter yayi flying. A hakikanin gaskiya ya fito ya yi magana, ya tura saƙo a talabijin ma gwamnatin Zamfara da kwamishinoni da gwamna da duk 'yan majalisa, ya ba su haƙuri ba da niyya ba, ga dalili, kuma su ma sun ga dalili sun ansa. Wannan kenan. Zan yi amfani da wannan dama in kira ga shi ɗan uwanmu, yayanmu kuma mutumin Kano, wato Abdulsamadu ɗan gidan Isyaku Rabiu da aka buɗe a kamfanin simintinsa a Sokoto, wanda a shekara aƙalla zai yi kusan ton miliyan 3. To zan yi amfani da wannan dama in yi kira su dubi Allah, yanayin siminti ya yi tsada. Kuma shi ya fito daga gidan Tijjaniyawa, daga gidan addini, gidan Ƙur'ani. Ya dubi Allah, ya dubi talakawa, ya rangwamta musu, ya samu sauƙin siminti. Don saboda background ɗinsa da gidan da ya fita, gidan Khalifa, shi ya sa na yi amfani da wannan dama na yi wannan tsokaci akan ya dubi Allah a yi samu sauƙin siminti. Saboda gaskiya harkar simintin nan ya yi tsada. Kuma muddin an ce siminti ya yi tsada, komi zai tsada, kuɗin haya zai tashi, gidaje za su yi tsada, komi ma da ka sani na harkar gini zai yi tsada. Wannan kenan. Wato alhamdulillah, ita jam'iyya mai mulki in ka ga ana wannan cece-kuce ana hayaniya ba don komai ba saboda ita take kan mulki, ɗaya kenan wannan factor. Na biyu, akwai maganan zoning. Ita jam'iyya ba ƙara zube ba ne. In har ana maganan shugaban ƙasa zai fito daga kudu, mataimaki daga arewa, to dole shugaban jam'iyya shi ma za a yi zoning zuwa wani ɓangare, kuma a duba adalin mutum, ɗan jam'iyya ne, gogegge ne, wanda ba shi da rigima, ba yi da fitina da mutane, sai a mara mar baya ya zama shugaban jam'iyya. Amma kamar su shi wannan tsohon gwamnan Zamfara da ka misalta, na farko ma ai shi ba ɗan jam'iyya ba ne, shi Abdulaziz Yari. Saboda mutakabbirancinsa da ƙin yadda da ikon Allah, Katin jam'iyyar APC ma ba shi da ita. Bai karɓa ba, ya ƙi karɓa, yana rigima da ikon Allah. In ka duba mai girma tsohon gwamna Sanato Sani Yarima Bakura da Mas Mamuda Shinkafi da sauran manyansu sun kai wajen mutum tara. Duk sun yarda da ikon Allah, sun yi mubaya, sun bi wannan gwamna da yake kan kujera, shi Matawallen Maradun, da ya dawo ya canza sheka daga PDP ya dawo APC, sun yarda sun ba shi girmansa a matsayin shi na gwamna. Amma shi har gobe Yari ya ƙi yarda da ikon Allah, so yake kullum a ce shi ne a sama, sai dai jam'iyyar a hannunsa sai yadda ya yi. To shi ko Allah ba a mishi haka, muddin ka kawo hassada ko ka kawo girman kai a lamarinka, to Allah da kansa shi zai yaƙe ka. Nan Allah ya ce duk wanda yake hassada ya yi fito na fito da ni. Shi ya sa za ka ji Hausawa suke cewa hassada ga mai rabo taki. Ba don komai, wannan faɗan Allah ne. Muddin Allah ya yi wa mutum ni'ima, kai ka fito ka ce ba ka yarda da ni'iman ba, to ka fito ka zare takobi ne kana rigima da Ubangiji. To ni zan ja hankalin kwamitin na national na APC, su musamman ma shi gwamnan Yobe Mai Mala Buni, su san cewa na farko Abdulaziz Yari cin dunduniyan gwamnati yake yi. Kuma wannan rigima da yake yi da Matawalle a Zamfara ba da Matawalle yake yi ba. Cin dunduniya kuma so yake ya kawo naƙasu a gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari. Saboda irin mitin da yake da mutanen PDP irin su Senator wannan mai sunan shi, tsohon Senate President mutumin Kwara ɗin nan. Kwanan nan ma sun zauna sun yi mitin, ana maganan za su koma PDP. Jira suke sai an gama convention sai ya yi hujja shi ba a ba shi kujeran ciyaman ba. Mu kuma muna da kunne, muna da ido, mun san shirin da suke yi da abubuwan da suke yi na cin dunduniya da cin amanan gwamnati. Wannan ba inda zai kai shi. Ina kira ga duk motsin da yake an sani kuma ana kallon shi. Kamar yadda na faɗa a baya, ba shi da katin jam'iyyar APC. So kaga bayi da hurumin ma ya fito takara neman shugabanci. Kaga ko mutumin da yake son zaman lafiya, har gwamna ya bi ka sau ɗaya, sau biyu, sau uku gidanka yana roƙonka a zo a zauna saboda ci gaban jiha, ka ce kai baka yadda ba, sai abin da kake so, kai kai ne jagora. Ba a haka. Tsarin jam'iyyar APC da haka ta zo da shi. Ko nan a Kano, abin da ya kawo matsalan Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau. Su Shekarau su ne maja, su suka haɗa APC. Amma da Kwankwaso ya shigo daga PDP, aka ce shi ne jagora, shi yake da 60%. Ko su bi shi, suka ƙi bin sa, suka fita suka bar jam'iyya suka koma PDP. Wannan kowa ya san wannan, kowa ya gani. So tsari ne da aka zo da shi na jam'iyya. So it's one of the two, ko ya yi zaman shi, ya yi biyayya da tsarin da Allah ya zo da shi da tsarin jam'iyya, ko kuma ya fita ya canza sheka ya koma jam'iyyar PDP, shi ya fi sauƙi da wannan raɗe-raɗe da ake da sauransu. Kuma wannan ba shi zai hana jami'an binciken, me ake kiransu, ICPC da EFCC a kan abubuwan da badakalan da aka yi a baya a jihar Zamfara na kuɗin Paris Club da aka handame, abubuwa dai marasa daɗi a baya a gwamnatinsa, wanda ba sharri ba ne, fact ne muke da shi. Ya za a ce ya ilahi a ce rijiyan burtsatse guda ɗaya gwamnati ta bayar a kan miliyan 350? Ku 'yan jarida kun san haka, case ɗin yana EFCC. An zo ma an fara bincike, wayansu sun kewaya har ba da cin hancin miliyan 50 don a danne magana. To maganan nan ba za ta dannu ba. Mu 'yan gwagwarmaya ne, mu ɗin nan ƙungiyarmu tana yaƙi da cin hanci da rashawa. Muna da bayanai, muna da report. Dole a EFCC da ICPC su dawo su reviewing wannan magana. A duba wane ne mai gaskiya, waye maƙaryaci. In za a tura kotu ne a tura. A wannan kenan. Yauwa, kamar shi tsohon chairman na PDP, Ali Modu Sheriff, da shi ma ya fito yana nema. Duk dai kamar yadda na faɗa, magana ne shi tsarin siyasa.
Yana da tsari irin jam'iyya irin APC mai mulki na ƙasa, dole akwai maganan zoning formula. Kuma su mutanen kudu indai har an jefa musu, musamman ma ɓangaren Yarbawa aka ce su ne, to dole chairman ɗin ya fito kuma daga wani zone saboda vice president zai zo daga arewa. Ɓangaren North East su kuma na tabbata akwai provision ko na Senate President ko na speaker, akwai tsare-tsaren da ake yi. Dama shi siyasa ta gaji haka, ba mulkin soja. Ko a mulkin soja ma in an yi juyin mulki za ka ga cewa in shugaban ƙasa arewa ne, chief of general staff zai zamana ɗan kudu ne. Su ma suna da wannan tsari don su yi balancing military formation family ɗin. Ballatana kuma siyasa game ne na interest. Kuma a kullum ina faɗa shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari leader ne. Akwai bambanci tsakanin politician da leader. Shi politician fa babu ruwansa da interest ɗin matasa ko me ƙasa take. Shi interest nashi kullum yaya zai dawwama a kan kujerar mulki, ya zai manuva ya ci zaɓe, ya zai kaza, ya zai handama da babakere. Yawanci 'yan siyasa haka suke. Amma idan ka samu leader wanda yake da vision da mission mai kyau akan ya ci gaban ƙasarsa, yaya makoman yara matasa, sai ka ga yana ƙirƙiro, yana bujuro da ayyuka wanda a gaba ne za a gane amfani abu. Sai bayan ya sauka za a ce, "Ah, wane shi ya yi kaza." Yanzu nan Allah ya ji ƙan rai marigayi Abubakar Rimi. Rabonsa da gwamna yau sama da shekara 40, tun 83. So har yanzu da an duba gidan talabijin ɗin nan na Kano CTV, wa ake cewa? Rimi. Idan an duba gidan rediyo za a ce maka Rimi. In an duba wayansu ayyuka na tun zamanin Kano da Jigawa under one state, titi tun daga nan har Haɗeja Rimi ne ya yi. Za ka ga pole wires da transformer tun wannan lokacin. Wata transformer ma za a ce maka shekaranta 40, duk zamaninsa ne. Da maganan tura yara karatu waje, duk Rimi ne ya yi wannan. Su farm center nan da kake gani duk tunaninsa ne a wannan lokacin. So leader mai vision kenan, mai hangen nesa, wanda zai project wanda nan gaba shekara 50, 100 yara jikoki za su taso su ce ai shugaba wane shi ya yi. Shi ma kansa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da talakawa suka fito suka yi ca suna ba shi ƙuri'a miliyan 10, ai saboda mulkin soja da ya yi a baya da mulkin gwamna da ya yi a Borno da sauransu. Wannan record ɗin ne ya bi shi ya samu karɓuwa da soyayyan talakawa, suna ganin shi ne nasu. Amma kuma ƙasa ta zo da akasi da ya dawo a mulkin siyasa, mutane sun kasa gane mulkin demokradiyya ba irin na soja ba ne. Soja mutum biyar ma za su zauna su buga guduma su yanke hukunci ya yanku. Amma yanzu ka ji majalisa ana ta rigima, sun hana sa hannu a budget ko su ƙi yin abu kaza in dai ba sa tare da kai. Three arms of government. Sai ka kama mutum da laifi ka tura shi kotu, ɓangaren alƙalai kuma wannan hurumin su ne sai yadda suka yi. Ba ka da wani izini ko power da za ka zare musu ido ko ka tilasta su. So shine bambancin mulkin soja da na siyasa. To tun ran gini tun ran zane, a maganan gaskiya shine Najeriya ba ta 'yan arewa kaɗai ba ne. Kuma mutanen nan mun shiga takara sau uku da Buhari ba a yin nasara. Suka zauna aka yi alkawari da su za su ba da gudumawa da yardan Allah za su yi fakejin Buhari da kuɗi da talla da propaganda da kome. Ni ɗin nan ba wani ba, da ni da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban kwastam na yanzu Hamid Ali, mu uku muna falon Buharin. An yi ana turka-turkan maganan maja ba a yi maja ba. Buhari ya kalle ni ya ce, "Ambassador, kai me ka kalla a harkan maja?" Ansa ɗaya na bashi ko kuma biyu. Na ce, "Ranka daɗe, Merger nan idan an yi ta tana da uwa tana da uba, kai kai ne ubanta, Tinubu ne uwarta. Ku haɗu ku yi auren nan, za mu ci zaɓe. In kuma mun ci zaɓe, PDP ba ta isa ta ƙwace ba. Ya ce saboda menene? Ya ce a ranka daɗe, kalli June 12. Har yanzu ana ta bala'in June 12. Bayarabe ba irin malam Bahaushe ba ne da zai ce ya bari a Allah. Bahaushe ne kaɗai za ka cuce shi ya ce ba komi, ya bari a Allah. Su babu wannan a dictionary ɗinsu. Za su bi da kotu da propaganda da media da hayaniya sai sun ƙwace mandate ɗinsu. Shi ne Hamid Ali ya yi dariya ya ce ranka daɗe, ai ni ma exactly abin da ambassador ya faɗa haka na gaya maka. In dai an yi merger ne kan ka'ida, topping kaɗan muke so, jihohi guda shidan nan na Yarbawa, Tinubu yana da control. Idan an samu mun ci zaɓe kuma ba su isa ba, rigima mutanen nan sun iya ta, ba za su kashe kuɗinsu da lokacinsu a ci zaɓe a ƙwace musu ba, ba za a zauna lafiya ba. An yi wannan abun da ni, Allah shi ne shaida, kuma suna nan dukansu raye. Na huɗunmu, sorry, shine Alhaji Yahaya, wani shi ma aminin shugaban ƙasa ne. Alhaji Yahaya mutumin Yobe. Mu huɗu ne a falon a lokacin. Na ƙara ba mai girma shugaban ƙasa ƙarfin gwiwan a rungumi merger nan a yi, in Allah da wannan shine chance ɗinmu. Dan ba ku manta ba har ya ce ya haƙura da takara, ya yi sau uku a bai yi nasara ba, yanzu shi ya haƙura. Wallahi muna cikin matasa a Najeriya da muka gaya mishi cewa takaran don kansa yake yi ko kuma don mu talakawa. Ya ce a don talakawa. Ya ce to mu ba mu gaji ba, ya ci gaba. Muka ba shi ƙarfin gwiwa ya fito. To duk da dai an samu challenges, ga girma, ga shekaru, ga rashin lafiya, ga kuma ƙasa. Wato kullum ina faɗa ƙasa akwai masu ita. Akwai mutanen da sun kwashi kuɗin da sun fi ƙarfin Najeriya ma kuɗi. Suna nan an san su, ba sai na kira suna ba. So su kuma suna adawa da gwamnatin nan. Ka ga zancen a samu zaman lafiya abu ne mai wahala. Ba na son in kira suna. Ko wannan rigiman Zamfara, akwai mutum ɗaya babba ne a ƙasar nan yana da lasisin gold ya fi 40. Dakatar wannan da aka yi a kan za a yi gyara don ƙasa ta amfana, jiha ta amfana, ya zama matsala. Duk wannan rigiman da kake gani na Zamfara na kidnapping da banditry ba wani abu ba ne, magana ne na arzikin ƙasa da yake shimfiɗe a wurin. Zamfara kaɗai, arzikin da yake kwance a Zamfara zai riƙe Najeriya gaba ɗaya. Saboda ina da wani report da na karanta, deposit na gold da yake Zamfara ya haura trillion na dalan America 17. 17 trillion American dollars. So you can imagine in kuna da irin wannan arziki a jiha ɗaya. So dole a samu irin wannan tashin hankali da matsaloli. Ba a kanmu aka fara ba. Duba su South Africa, su Congo da sauransu, duk maganan gold ne da diamond ana kashe-kashe. Su Malin nan kwanan nan aka yi juyin mulki, me sojojin suka ce? Faransawa su fita su bar musu ƙasansu. So mu addu'an mu shine ko ma waye zai zo daga kudun ya zama na alkhairi ga ƙasa, ya zama na alkhairi ga arewa, kuma mai kishi wanda ƙasan ne a gabansa. Ko daga ko ina ne, in dai muddin shugaba zai zama adali, zai kawo adalci a ƙasa da zaman lafiya, mu shine namu. Yanzu a halin da muke ciki ba maganan arewa kudu ba, a'a, leader quality na leadership da za mu samu. Kar ka manta, leadership yana tafiya da adalci komin kafircinka. Ko da baka addinin Kirista ko Musulmi, kai pagan ne, amma in dai adali ne kai sai ka ga an mulkinka ya zauna lafiya.